أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Maza mazan gari, akwai namiji akwai maza maza. Allah ya sauwaƙe. Duk na ji ƙorafinku, kuma na ji comment ɗinku, kuma na ji kiranku. Allah ya muku albarka maza, Allah ya mana albarka gaba ɗaya da mu da matan duka. Bayani na gaskiya nake so riƙa muku, ba maganar yaudara, ba maganar abin da zai zamanto ba daidai ba, sai dai kuskure irin na ɗan adam. Tunda mu ajizai ne, za mu iya yin kuskure. Sannan shi magani, harkar magani abu ne mai wahala, domin ka tara mutum 10, kowanne da yanayin jinin shi, kowanne da yanayin ƙarfin shi, kowanne da yanayin tasirantuwar maganin da zai a jikin shi. So ina fatan ku fahimce ni. Sunana Shu'aibu Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda zai inganta rayuwa da addini. Masu buƙatar ƙarin bayani za su tuntuɓe mu ƙarfe 11 na kowace rana zuwa 4:30. Kana buƙatar magani da muka haɗa, kai mana test. Maganar ƙara girman azzakari, ya ƙara tsawo, ya ƙara kauri, ya ƙara, ya ƙara. Ina shan waya kuma na sha faɗa muku, ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, ba so biyar ba. Shi halitta da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi, ba a canza halittar Allah idan kana so ka zauna lafiya. Idan kuna shiga intanet ko kuna shiga Google ko kuna shiga wasu gurare, kuna ganin ana sa magunguna na ƙara girman azzakari, to mafi yawa za ka ga na shafawa ne. Shi kuma side effects ɗin shine matsala. Za ka zo ka shafa kuma zai ƙara girman misali ko zai ƙara tsawon, amma akwai limit. To me amfanin baɗi ba rai? Ka sa, ka sa, kuma in yayi girman ko yayi tsawon kuma zai dawo yadda yake. Me amfanin? Kamar ƙwayoyi ne na ƙara ƙarfin gaba da mazaje suke sha. Ka kashe kanka ɗan uwa, sunanka sorry. Ba za ka taɓa saduwa da matarka ba sai ka sha ƙwaya. Wallahi ba za ka iya ba. To shi yasa ake son ma tun kafin aika a fara, ka nemi menene yake assasawa ya kawo wannan matsalar ta rashin ƙarfin gaba da sauransu. Kai maganin, na sha faɗa muku, shi ƙarfin gaban a hankali yake zuwa. Sannan kuma inda Allah ya sa ka samu rauni saboda lalurar da ta sa ƙarfin gaban, to idan ya zamanto ka kau da waccan lalurar, to sai a ɗan haɓaka kanin da ƙarfin gaban zai abinka. Ina fatan kuna fahimta na. So halittar ka za ka diba kafin kai tambaya. Tun da ka taso haka Allah ya yi halicce ka da ƙanƙancewar gaba. Akwai wanda haka suke da halittar, amma kuma ciwon sanyi ko basir sai ya zo sai ya ƙara tsotsa gaban wannan daban. Su da kansu sun san akwai matsala. To kaga sai a yi treatment ɗin magani, sai gaban ya dawo normal, sai a ƙara mishi ƙarfi da kuzari. Ina fatan kun fahimce ni. To idan wanda ya san ba shi da basir, bai da sanyi, amma gaban shi ya ƙanƙance, to babbar gudunmuwar da zan baku shine abu guda ɗaya gashi. Kuma sometimes ana biya ma matan buƙata, alhamdulillah. A haka ka san, kun san ɗan adam shi yana son dai ya zamanto, kar ya zamanto na ƙasu, eh kuma haka ne, gaskiya ne. So amma in dai matarka tana gamsuwa, to ka yi ƙoƙari ka gyara jikinka, ka ƙara samun kuzari da yadda za a daɗe ana saduwa da iyali. Sannan abu na gaba, ya zamanto na gaya muku babu lalurar da ta kawo wannan. Taimakon da zan baku a nan shine guda ɗaya. Duk mai fama da ƙanƙancewar gaba ya ci gaba da ya dawwama yana yin wannan. Ba shi ba zai ga ƙanƙancin ba. Ai sorry, ko da ya ga ƙanƙancin a zahiri, to a lokacin da yake saduwa ba zai ga ƙanƙancin ba, wadda ake saduwa da ita ba za ta ji ƙanƙancin ba. Domin wani abin da za ka yi amfani da shi yana taimaka maka matuƙa gaya. Ko da a zahiri ka gan shi gaban ka ƙarami ne, amma wajen saduwa ita wadda ake saduwa ta za ta tabbatar eh, ko da ƙaramin ne, alhamdulillah. Da me da me za ku haɗa? Abin da za a haɗa shi ne abin da na faɗa a wani, na gaya muku magani yana canza salo. Magani ɗaya, ice ɗaya ko magani ɗaya sai yayi maganin ciwo 10, 20.
Ruwan zogale ƙaramin kofi. Ruwan zogale ƙaramin kofi. Ka samu lemun zaƙi guda ɗaya babba, a matse shi a cikin ruwan zogale. Sai a samu lemun tsami. Idan kana da ulcer, ƙarami guda ɗaya a raba shi shida, ka ɗauki ɗaya ka sa. In ba ka da shi, a raba shi huɗu, ka sa kashi ɗaya. Sai a samu zuma babban cokali 2 ka sa. Kullum ka dawwama kana wannan. Mai fama da ƙarancin girman gaba, mai fama da ƙarancin girman gaba, mai neman tsawo, gaban shi ya riƙa tsawo yana girma. Jaraba wannan, ka ci gaba da yi kawai, kai shiru da bakinka. Allah ya sa mu dace. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Ina muku fatan alkhairi. Ma'assalam.